الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 29 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran wanda ya daidai da 16 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 38. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabu As-Sala, babul witri. An gane ko? Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 122. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 123. Malam ya ce alhadithu thalithu wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 123. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ko da yaushe yusalli min al-layli 13 raka'a, yana yin sallah a cikin dare raka'a 13. Yutiru min dhalika bi khams, a cikin 13 shida a biyar wuturi ne. A 13 in ka cire biyar saura nawa?
Allah kathiran wadh-dhakirat. Rigiman mu da masu la ilaha illallah da carbi da adadi, in an je a kai wani waje a tsaya, inda rigimar take, waye wannan adadin? Ko shakka babu zikirin la ilaha, amma an faɗi adadi. Kuma ita la ilaha illallah ba wai yawan ta ba ne ba, mai amfanin ta ne. Yanzu mutum zai iya yin la ilaha illallah miliyan 1, amma yana gamawa kuma ya shirka. Kai, yana cikin yin ta ma yana shirka. A zuciyarsa yana jin cewa wani na iya yin abin da Allah ke yi. To la ilaha illallah ta yi masa amfani? Ba wannan la ilaha illallah Allah ke yi. La ilaha illallah da ta cika sharuɗanta. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai wanda suka shaida da gaskiya suna sane. Wannan ba shi ake so ba. Da haka mu gane ka'idar Allah, idan ya maka adadi ka tsaya da adadin, in bai maka adadi ba yi ta yi ba iyaka. Da ya ce ka yi da yawa, ya san yawanka daban da yawa na, domin damarka daban da tawa, to kowa ya iya tasa. Amma wanda yake so mu haɗa adadi, ai ya haɗa mu. Yanzu zikirin bayan sallar farilla, subhanallahi, ba a faɗi adadi ba? Alhamdulillah ba a faɗi adadi ba? Allahu akbar ba a faɗi adadi ba? Kai, hatta istighfarin da annabi yake bayan sallah ba a faɗi adadi ba? Uku yake yi. Uku yake yi. Yanzu da zaka zo kana biyar, ka rusa aikinka. Saboda kamar misalin ita kanta sallar ce, azhar tana da huɗu, la'asar tana da huɗu, magriba tana da uku, isha tana da huɗu, asuba tana da biyu. Yanzu idan ka ƙara azhar ta koma shida, kaga fa karatu ka ƙara, tsayuwa ka ƙara, yaban Allah ka ƙara, ta yi ko ba ta yi ba? Wannan shine misali a hankalce. Shi Allah idan ya ce ai kaza, ka gane biyayyar yake so. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalib ala aqibai. Allah ya ce duk abin da muka sanya muku, musamman alqibla, so muke magawa zai bi annabi, wa kuma zai saba masa. Da ka ƙarshe dan ya ruɗe ka, to ai zikiri ne, ba a son zikiri. A'a, kafi annabi zikiri? Kafi sahabbai zikiri? To amma tare da ka yadda manzo Allah ya fi ka zikiri, amma adadin da Allah ya tsayar da shi a nan yake tsayawa, wanda kuma bai masa adadi ba fa yana yi ba kidanyawa. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata mu fahimce ta da kyau. Shedan yana da hanyoyi da yawa da yake batar da mutane. Hanya ta farko, ya sa ka kafircewa Allah. Idan ya ga ya kasa wannan, sai ya zo ya sa ka bid'a. Dan ya san inda bid'a to aikin banza kake yi. In ya kasa sa ka bid'a, to sai ya shagaltar da kai kuma ya hana ka yin farillai, sai ya ɗauke hankalinka zuwa ga mustahabbai. Kaga wani bai da kuzarin sallar azhar, amma yana da kuzarin sallar dare. To me aka yi kenan? Bai da kuzarin sallolin farilla, amma yana da kuzarin sallolin nafila. To me aka yi kenan? Ai ba ai komai ba, ai barna kake yi. Ba wanda Allah zai tambaye shi dan bai yi nafila ba, amma farilla fa dole ce. To yana daga cikin sharrin shedan, sai ya zo ya ruɗe ka da falala, sai ya kautar da kai daga ka'idar biyayya. An yi magana kai ta jayayya, ba la ilaha illallah ba ce, menene illa a ciki? Ƙwarai, la ilaha illallah ba ta da illa, amma akan ka'idar Allah kake yin ta ko gaban kanka kake yi? Allah ya sa mu gane. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallar dare raka'a 13. Wannan shine abin da manzo Allah ya tabbata akai. Nana Aisha a wata ruwaya ta ce kar ma ku tambaye ni tsawon su da kyansu. To dama a ce sallah ta annabi, ai babu wanda zai iya kwatantawa, babu wanda zai iya yajja. Kaga himma da ƙwazo irin na sahabbai, amma annabi in ya kabbara sallar dare, suka ce ko dai wasu su zauna ko wasu su koma suna jingina. Kai har igiyoyi suke ɗaurawa a masallaci in sun gaji su rinka makalewa.
Manzo Allah ya ce wannan igiyoyin na me? Suka ce ai in mun gaji ne sai mu rinka makale. Ce ku cire su, in kun gaji ku zauna. Alaikum ma tutiqun, ku yi abin da za ku iya. Amma shi yana yin sallar dare har kafarsa ta kumbura, har ta yi ruwa saboda tsawo na tsayuwa. A raka'a ɗaya tak in ya tashi sai ya karanta Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i. Mu gaba ɗaya raka'a 10 ba ma sauke Baƙara a wasu. Amma shi raka'a ɗaya a cikin 13n ɗaya tak sai ya gama Baƙara, ya gama Nisa'i, ya gama Ali Imrana, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa malamai suka ce abin da aka fi so shine tsawaita tsayuwar. Shi yasa ma Allah ya kira ta da qiyamul layl, tsayuwa, qumil layla illa qalila. Da haka an tambaye shi menene mafi soyuwa a wajen Allah na sallar dare, sai ya ce dulul qiyam, dadewa a tsaye. Ita kuma sallar nafila ta rana an fi son yawan ruku'u da sujada, ba yawan tsayuwar ba. Ina fata an gane. Shi yasa za ku ga nafilfilin rana sun fi nafilfilin dare mai yawa. Nafilfilin dare ba su kai na rana yawa ba, amma sun fi su mai tsawo. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa aka samu da yawa daga cikin sahabbai sun yi raka'a ɗaya sun yi sauka da ita. Sayyidina Umar ya yi kabbara Allahu akbar, tun da ya fara alhamdulillah sai da ya kai minal jinnati wan nasi. Sayyidina Uthman an samu wannan daga gare shi. An gane ko? Kuma ka sani fa ba karatu ba ne irin namu. Wur a'a. Karatu ne da tadabburi a hankali cikin natsuwa. An gane ko? Ko a ce dare irin namu ne na yanzu, wanda na san dukkanin mai hankali ya san lokuta a da sun fi yanzu albarka. Daman yana daga cikin alamomin ƙarshen zamani rashin albarkar lokaci da tsukewarsa. To dare a irin wancan lokacin ya fi albarka. Ko dare irin namu ne yanzu mai sauri, aƙalla a cikinsa akwai awa 10. Awa 10 daga bayan isha zuwa alfijir ya keto za ka samu awa 10 aƙalla. To aƙalla wannan awa 10 a ce 6 daga cikinta sallah suke a cikinta. Ma'ana kaga sun yi sauka a awa nawa? 6. A awa 6 ba a minti 30 ba ko? Nana Aisha ta ce wannan shine ɗabi'ar Annabi. Da haka malamai suka ce min duni raka'atayil fajri, cikin wannan raka'a 13 da Annabi yake da daddare fa babu raka'atul fajr a ciki. A lissafin babu raka'atul fajr a ciki. Wa annahu, kuma cewa shi Annabi yutiru fi ba'dil ahayin, wani lokaci yakan yi wuturi min salatihi a sallarsa ta dare bi khamsi raka'atin, da raka'o'i 5 kamar yadda ruwaya ta nuna. La yajlisu illa fi akhiri raka'atin minha, baya zaman tahiya sai a raka'a ƙarshe cikin 5 din. Annal murada bi kauni salatin layli mathna mathna fi ghairi al-wutri, abin da hadisi yake nufi da cewa sallar dare ayi ta bibbi bibbiyu, ana nufin in banda wuturi. Zaka iya bibbi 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 bibbi, inda ka gaji sai kuma ka zo kai wuturi. Wuturin kuma kana da dama ka yi 7, kana da dama ka yi 5, kana da dama ka yi 6, kana da dama ka yi 9. Shi wannan baya cikin lissafin masna masna wa'ancan masu bibbi bibbi. Kamar yadda wannan shine abin da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Domin kalmar wuturi tunda mun riga mun yi bayani akan ta, shine duk wani adadi da ba zai rabu bi daidai da daidai ba. Fa innahu sallallahu alaihi wasallama qad yusalli sab'an, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci wuturin nasa da 7 yake yi. La yajlisu illa fi akhiriha, nan ma baya zaman tahiya sai a raka'a ƙarshe. Wa qad yusalli khamsan, wani lokaci kuma yakan yi wuturi da raka'a 5. La yajlisu illa fi akhiriha, baya zama sai a raka'a ƙarshe. Wa qad yusalli tis'an, wani lokaci yakan yi wuturi da raka'a 9, bayan ya gama bibbi bibbi bibbiyu sai kuma ya zo ya tara su ne wuturin. Nan ma la yajlis illa fi akhiriha, baya zama sai a na ƙarshe. Ya tashahadu fi thamina minha bila salam, idan yayi wuturi mai raka'a 8 to ba zai yi zaman tahiya ba sai a raka'a ta 8. Mai raka'a wuturi mai raka'a 9 kai, ba zai yi zaman tahiya ba sai a raka'a ta 8. Idan yayi tahiya ba zai sallama ba, sai ya tashi sai ya kawo kuma ƙwaya ɗaya rakkin rak, sai ya mata tahiya ya sallama.
Yana yin haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine yatashahhadu fi saminati min bila salamin, thumma yusalli tasi'a wa yatashahhadu wa yusallim. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam dan Taymiyyah ya ce, afdalus salati ba'da al-maktubati qiyamul layli. Sallar da tafi kowace sallah falala in ka cire sallolin farilla ita ce sallar dare. Qiyamul layli tafi walaha, qiyamul layli tafi sunanur rawatib waɗanda ake yin su tare da sallolin farilla, huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha. Duk sallar dare sun fi waɗannan falala. Sallar kadai da tafi sallar dare falala ita ce sallar farilla, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba. Wa aukadu zalika, kuma cikin sallolin nafila wacce tafi kowace a nadaran alwitru ita ce wuturi, wa raka'atul fajr, sai raka'atul fajr. Ma'ana su kansu sallolin dare wacce tafi a ciki? Wuturi. Sai wacce? Sai raka'atul fajr. Abin da yasa ake faɗa kaza tafi, kaza tafi, tayu ba za ka iya duka ba, to sai ka ɗauki mafi tsadar. Ba za ka iya yin dukkanin sallolin nafilar da aka rawaito annabi yana yi ba, to wacce tafi sai ka makalkale mata. In a dare ba za ka iya wata sallah mai tsawo ba, yi wuturi ko da da raka'a ɗaya ce, kuma kar kai sakaci da raka'atul fajiri. To ko waɗannan kai ka ci kasuwar dare, sai fatan Allah ya karɓa. Wa qala ba'da an zakara wujuhal witri, Shaykhul Islam ya faɗa bayan ya ambaci nau'uka na wuturi wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam alwarida fi sunna, wanda suka zo cikin hadisai, ya ce was-sawabu, abin da yafi zama daidai, annal imama, cewa liman, idza fa'ala shay'an mimma ja'at bihi sunna, in ya aikata abin da sunna ta zo da shi, wa autara ala wajhin min alwujuhil madhkura, kuma yayi wuturi bisa ga sifofin da aka ambata cewa annabi yana yin wuturi da su, yatba'uhu al-ma'mum fi dhalika, mamuna iya bin sa cikin haka. Ita sallar dare ana yi mata jam'i, nafilfilin dare. Kun sa akwai sallolin nafilan da ba a yi musu jam'i, kamar raka'a huɗu kafin azhar ba a jam'i, in wani ya zo zai bi ka ma ka ture shi ya tasa. Kamar raka'atul fajiri ba a jam'inta, in wani ya zo zai bi ka ture shi ya tasa. Amma sallolin dare gaba ɗaya har da wuturi ana iya jam'i, wani na iya bin wani, ana iya liman da mamu. Qala al-Mahamili salatuhu sallallahu alaihi wa sallam al-witru sun sittatu anwa. Sallar annabi sallallahu alaihi wasallama ta wuturi salo shida ce. Bari mu ji su. Na farko, raka'a wahida, ana iya raka'a ɗaya. Tare da Nana Aisha ta ce annabi bai taɓa yin wuturi mai raka'a ɗaya ba, amma ya faɗa a iya yi, amma shi bai taɓa yi ba. Domin a hadisin Abu Umama, a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce al-witru haqqun faman sha'a falyutir biwahida. Wuturi wajibi ne a fassarar wasu malamai, ko haƙƙun sunna ce mai ƙarfi, wanda ya so ya yi ma ko da raka'a ɗaya ce. To shi yasa aka samu wasu sahabban sun yi mai raka'a ɗayan, kuma kai ma zaka iya yi. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce mai raka'a ɗayan, ya girmi mai raka'a ɗayan. Kun san akwai abubuwan da halal ne a yi, amma girma yana sa ka wuce yin su. To su manya a wajen ibada, ko da abu kaza halal ne ba laifi ba ne, sukan iya girmarsa su wuce shi. To maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wuturi mai raka'a ɗaya halal ne, ya halatta a iya yi, amma shi kuma ya girme shi, bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, thalathu raka'atin mafsula, raka'a uku a rarrabe, ai bi ai tahiya ai sallama, sai kuma a tashi ai ɗaya, ita ma ai mata tahiya ai sallama. Wannan ma siga ce daga cikin sigogin wuturi, manzo Allah yana yin wannan. Na uku, khamsu raka'atin, wuturi mai raka'a biyar, la ya'qidu la yaq'udu illa fi akhirihinna wa yusallimu, baya zaman tahiya sai a ta ƙarshe ta biyar ɗin, sannan ya tahiya ya sallama. Sifa ta huɗu, saba'u raka'atin, raka'o'i guda bakwai, ya qa'udu fi sadisati, amma sai ya zauna a raka'a ta shida, zai ta yin su babu zama, sai ya zo raka'a ta shida sai ya zauna sai ya yi tahiya, amma fa wala yusallimu, baya sallama a ta shidan. Thumma yaqumu, sai ya taso ila sabi'a, ya ciko ta bakwai, wa yutimmaha, ya cika ta, ya tahiya ya sallama.
Siga ta biyar, tis'u raka'atin, wuturi mai raka'a tara, ya tashahhadu fi thamina, annabi baya zama sai a raka'a ta takwas sai ya zauna ya tahiya, wala yutimmaha, baya sallama ita ma in yayi tahiyar. Thumma yaqumu, sannan sai ya tashi ila tasi'a zuwa raka'a ta tara, fa yutimmaha, ya ciko ta ya tahiya ya sallama. Wannan sigogin malamai suka ce ta farkon tafi mai ai raka'a uku, ai tahiya a raka'a ta biyu, ai sallama, sai kuma a tashi ai raka'a cikon ta ɗaya. Sannan ka kula da kyau, ita tahiya in an yi in ana wuturi a raka'a bibbi bibbiyu, ba ana so da kayi tahiyar kayi sallama kuma ka miƙe kai sallah ka sake yin kabbara ba. So ake sai ka ɗan yi wani abu, ko wani aiki ka yi, ko wata magana ka yi, ko wani ɗan abu da zai nuna ka fita daga sallah za ka shiga wata ka yi. Ba saɓi zarce ake so a rinƙa yi ba. Shi yasa za ku ga limamai akan ɗan kawo musu ɗan shayi sai su sha, a ɗan kawo musu ɗan wani abu sai su sha, ko a ɗan juyo ai wa mutane faɗakarwa. Abdullahi ɗan Umar in dai yayi raka'a biyu ta wuturi, kafin ya ci ko ta ukun, bayan ya sallama sai yayi wani aiki, sai yayi wata magana. Wannan yana daga cikin sunna ƙwarai da gaske. Babu zikiri aqibas salati, babin da yake magana akan yin zikirin ƙarshen sallah. In an idar da sallah ana yin zikirirrika ko? To waɗannan zikirirrikan yaya sunna ta koyar? Shin yadda ake yi ne a garuruwan mu, ko akwai waɗansu abubuwa na al'ada da suka shiga? To ya kamata a gane na asalin shine sai ta hanyar karatu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, wa maktalaftum fi shay'in wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Da haka duk lokacin da aka samu rigima a addini, wane ya ce kaza ne, wane ya ce kaza ne, ba zagi ake ba, ba fada ake ba, ba farwa juna ake ba, me ake yi? Komawa ake yi ga Allah. Shine a koma Qur'ani, shi zai faɗi ga yadda za a yi, waye mai gaskiya, waye bai da gaskiya. A koma sunnar manzo Allah, ita za ta warware ta raba gaddama, waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Kuma shi sabanin ba za a taɓa daina shi ba. Shi yasa yana daga cikin rashin fahimtar rayuwa da rashin fahimtar addini kwata-kwata ka ce wani wai malamai sun zo wai sun rikita al'umma, wai wannan ya ce kaza ne. Ai tunda Allah ya duniya haka duniya take, kuma ba za ta daina ba. In kowa zai yi shiru ma sai an yi wani rigimar. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Ubangiji ya ce mutane fa ba za su taɓa daina rigima ba. Da haka ka tsammanin wai za a zauna lafiya dan ɗan APC ya koma NNPP ko ɗan NNPP ya koma PDP, fa rigimar bata kare ba, sai fa an yi wata. A cikin gida ma ana rigimar. Kuma saɓanin malamai na ilimi ba rigima ba ne, kai ne da baka fahimci karatu ba kake ɗaukar rigima ce. Wane ya ce eh, wane ya ce a ba haka ba ne. Me na faɗan a ciki? Hujja ce, hatu burhanakum in kuntum sadiki. Bal maganganun jahilai shi ke kawo rigima. A yi gabas ya yi yamma, ana ga yaƙi yana ga ƙura. Wannan shine rigima da shashanci. To da haka ita duniya ɗabi'ar ta ce, shi ilimi ɗabi'arsa ne, dole sai wani ya faɗa sai wani ya tanka. To amma ba ca aka yi zagi wancan ko zagi wancan ko ci mutuncin wancan ba, a'a, abin da wane ya faɗa cikin girmamawa da mutuntawa kuskure ne, ɗan adam ne, kowaye shi zai iya kuskure, Allah ya yafe masa, amma ga daidai shikenan, ko ba haka ba? Amma shi wani a tunaninsa kawai ai ta ba daidai ba ai shiru. Haba, a jani a dubu direban makaho ya nufi rami kuma in yi shiru. To waye mahaukaci a cikin mu ni da shi? Ina hankali a cikin wannan maganar? Da haka yanzu sai mu wa kanmu da kanmu adalci. Za mu ji yadda annabi yake zikirarruka in an idar da sallah, sai mu gwada da yadda ake a masallatan unguwanmu. Idan na masallatan unguwanmu ya dace da sunna, falillahi alhamdu, alhamdulillah. Idan ya saba wa sunna fa, sai a canja, sai a bi sunna. Ba limaman unguwanmu Allah ya wajabta mana mu bi ba, wa aka wajabta mana mu bi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Limaman unguwanmu wakilansa ne, ‘yan adam ne, za su iya kuskure, za su iya daidai. Abin da suka yi na daidai Allah ya saka musu da alkhairi, abin da suka yi na kuskure mu tunatar da su.
In sun tunatantu mun tafi daidai, falillahi alhamdu. In sun kifa, sai su yi nasu, mi namu. Li amali wa lakum amalukum. To wannan shine. Sheikh Bassam kafin ya fara kawo mana hadisai na wannan babu yayin shimfiɗa, ya ce liddu'a'i wal istighfari ba'da salah hikamun azima. Addu'o'i da istighfari da ake bayan an idar da sallah suna kunshe da hikimomi masu tarin yawa. Wa fawaida jalila, kuma akwai fa'idoji, manya-manyan fa'idoji. Min izhari taqsiri wal ajazi an ikmalihima. Hikimar farko, bayan ka gama sallah ka biyo da istighfari, an gane ko, ka biyo da wasu addu'o'i, ma'ana wai kana nuna wa Allah nauyin nan da ka ɗora min, na san ba zan iya sauke shi 100% ba, ga iya abin da nake iyawa, kurakuran ka yafe min, daidan ka karɓa min. Shine hikimar. Dan wani zai iya cewa, a to ya kuma an gama ibada kuma a biyo da istighfari? Ai kamata in an gama ashare ashare da faɗace faɗace sai a istighfari. Ya an gama sallah za a istighfari? Eh, akwai hikima. Saboda sallar nan baka isa ka yi wa Allah ita 100% yadda ya ce ba, amma za ka iya yin 50 cikin 100, za ka iya yin 60 cikin 100, za ka iya yin 70 cikin 100, amma 100% ba za ka iya ba, saboda asali ɗan adam shi kansa ma halittarsa ba 100% ba ce. Allah ya yi ka inda kammalalle ne kai, to akwai abubuwan da ba za ka yi ba. Da kana da kamala ba za ka yi bacci ba, bacci na ƙasu ne. Da kana da kamala ba za ka yi mantuwa ba, mantuwa na ƙasu ce. Da kana da kamala ba za ka yi kuskure ba, kuskure na ƙasu ne. Amma duk da waɗannan Allah ya halicce ka, dole sai ka yi su. To kai asalinka kai kanka baka cika ba, ya kuma aikinka zai cika? Ba zai cika ba. Cikakke shi yake cikakke, amma tawayayye sai dai tawayayye. To wannan gazawar da kasawar da ɗan adam da shi aka halicce shi, da ita aka halicce shi, shine hikimar in ya gama bautawa Allah sai ya biyo da neman gafara. Thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. An gama aikin hajji, an yi dawaful ifada, kuma Allah ya ce ayi istighfari, saboda akwai matsalolin da dole sai an samu. Wani abin an ce kayi ba kai ba, wani abin ka yi shi ba lokacin da aka ce ba, wani abin sai da ka ƙetare inda aka ce a yin sannan ka yi shi, wani abin kan ka je wajen saboda zumuɗi ka fara. Wastaghfirullah. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin hikima ta farko na biyo bayan ibada, musamman sallah da istighfari da sauran zikirarruka. Watar qiqil kalal, sannan da ɗinke kurakurai alwaqi fiha, wanda suke iya aukuwa cikin ibadar. Wa aqibas salati min mawatin istijabati du'a, sannan hikimar ƙarshen sallah yana daga cikin wajen amsa addu'a. An gane ko? Amsa addu'a. Kama annahu dalilun ala ragabati fi da'a, kamar yadda wannan addu'o'in da zaka biyo baya da su yana nuna ibadar kana kayi ta ne cikin sanyin rai da sakewa, ba wai da kuntata ba. Domin ka rinka bautawa Allah amma kana ji kamar a kunci kake, kamar ɗan firzin ne ana dukansa yayi abu yana yi ba dan san ransa ba, to wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Shi yasa duk lokacin da kake bautawa Allah amma zuciyarka take kunci, to fa akwai matsala, akwai matsala. A roƙi gafarar Allah a samu yalwa. Ba inda ya kamata zuciyarka ta ji daɗi da sakewa sama da in kana me, in kana bautawa Allah, in kana bautawa Allah. Da haka gwargwadon yadda kake jin daɗi da nishaɗi cikin ibada, gwargwadon yadda yake nuna zuciyarka akwai imani. Kana sallah ba ɗoki kake ai sauri a gama ba. Kana karatun Qur'ani ba Allah Allah kake a gama ba, sai dai dan ɗabi'ar ɗan adam ta gajiya, dole zaka gaji, to wannan wani abu ne daban. Dole zaka ji yunwa, wannan wani abu ne daban. Dole zaka matsu, wannan wani abu ne daban. Amma kana yi abin ya maka daɗi. Amma yanzu akwai mutumin da yanzu ka fara karatun Qur'ani a inda yake zai tashi, kwata kwata baya zama inda ake karatun Qur'ani. Jiya wata yarinya ko dattijuwa ce take bani labarin mahaifiyarta, ita ma dattijuwa ce. Tace to amma malam ta yadda da malaman tsubbu, ba irin dabarar da ban yi ba, in je in sa a sa mata Sunna TV a gidanta, a sa mata karatu a direbanta in ya ɗauke ta a mota sai in haɗa baki da shi in ce sa mata ɗan kaset ta ji. Ta ce wallahi ana sawa yadda ka san an watsa mata wuta. Cire cire cire, ni bana jin waɗannan abubuwa. Aku akwai matsala.
Ba karama ba, ba karama ba, Allah ya kiyaye. Domin allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani da Allah, zuciyarsu tana samun natsuwa ne da ambatan Allah, ba firgicewa da tsoracewa ba. In kaga an ambaci Allah ka firgita ka tsorata, alama ce ta babu imani a zuciyarka. Amma wani irin zikirin Allah ake nufi? Na sunna, ba na hayaga. Shi wancan wanda ake yi, shi kansa me yin ma ba a natsan yake ba, a firgice yake. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Amma kana zikirin Allah babu bambanci tasarrufinka da wanda ya sha ƙwaya. Wani wanda ya sha ƙwaya ma in ya ƙware a shan ƙwaya sai ya mursisi, shi ba ga ya canja ba, amma kai ka bugu. Wannan ba zikirin Allah da ake nufi ba ne ba, ba shi ake nufi ba. Shi yasa muke kalubalantar duk wani wanda zai yi suɓidda baka ya ce wai yan bid'a masu raye-raye da tiƙar rawa da dukan jiki wai sun fi Ahlus sunna zikiri na shedan. Ai kamar maganar walittaka ne, si ta kururuwa suna da waliyai, suna da waliyai nawa na shedan? Ai shi ai waliyai iri biyu ne. Ka'idar walittaka Allah ba za ta taɓa canjawa ba, allazina amanu wa kanu yattaqun. Amma shedan fa yana da nasa waliyan. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum dagut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Su waliyan shedan Allah ya faɗi aikin su, fitar da mutane suke daga haske zuwa duhu. Me haske? Shine musulunci. Me haske? Shine musulunci. Me duhu? Shine kafirci. Sai ka gwada ka gani, waliyan da suke koya wa mutane su zagi Allah, ba su ne Allah yake nufin yukhrijunahum minan nuri ila zulumati ba kuwa? Shehunnan da suke koya wa mutane su zagi Allah, su gaya wa annabi magana, ko shakka babu waliyai ne, amma nawa? Na shedan. Allah ya riga ya faɗe su. Amma nasa ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Duk wanda ya fika tsoron Allah ya fika walittaka. Ba girman rawani ba ne, ba girman carbi ba ne, ba girman ba, duk ba wannan ba ne. Zaka iya samun wali bai taɓa ɗaura rawani ba. Eh, wali mai jacket da wando, wali mai coat, zaka same su duk a Turai. Kana nufin a Turai ba waliyai? Ahmad Deedat na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Ahmad Deedat ba wali ba ne? Ka taba ganin sa da rawani? Ya taba sa babbar riga? Ka taba ganin sa da carbi? To amma kai a tunaninka a ƙauyen ku matuƙar mutum bai sha ɗirmemiyar babbar riga ba ya kifa bargo, ba wali ba ne. To wannan sharaɗin na sai an yi rawani, sai an sha alkyabba, sai an yi kaza, yana cikin walittaka, daga ina ka same shi? Yanzu ka fitar da turawan waliyai fa, su kuma ba ruwansu da doguwar riga ma, su jacket da wando ce da su, su ƙwace da su. To kaga wannan rashin ilimi ne, rashin wayewa ce, son zuciya ce take kawo wannan. Ai ta sassawa mutane wasu sharuɗa ma anzalallahu biha min sultan. Dan haka dai su zikirarruka da ake yi bayan sallah, wanda sunna ta koyar, shi Allah yake nufi. Shi zikiri duk inda aka faɗe shi, manzon Allah shine sayyiduz zakirina, shugaban zakirai na duk duniya har da na lahira. To zikirin annabi shi yake fassara maka zikirin da Allah yake nufi da uzkurullaha zikiran kasira.
Amma yau da zaka ɗauki carbi mara adadi kai ta ja ba bisa ga yadda annabi ya koyar da zikiri ba, wallahi baka cikin masu zikiri, zero ne kai. Ina fata an fahimci wannan. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Amma da yawa akan samu wani lokaci dan adantaka takan kama wasu, sai su ce ai kaza kaza su ne masu zikiri. Wannan ba shi ba ne. Matukar abu ba bisa koyarwar manzo Allah yake ba, to wannan abin da shi da babu duk ɗaya. Malamai suka sa ka'ida: al ma'adumu shar'an kal ma'adumi shartan. Abin da shari'a bata yadda da shi ba, to ko sharadi ne aka sa, rusasshen sharadi ne. Kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil wa in kana mi'ata shart. Haka annabi ya faɗa. Ibada in ta kai shurin masaki, in ta saba wa kitabu da sunna, shiriri ta ce, ba ibada sunanta ba. Ina fata an gane. Da haka kama annahu dalilun ala ragabati fi ta'ati wa adamil malal. Zikiri bayan sallah yana nuna rashin kosawa da ibadar, ma'ana baka kosa ba, baka gaji ba, ba dan an tsayar da kai a nan ba ma da zaka iya wucewa. Li'anna al-muta'abbad kal halil murtahal, domin muta'abbad wajen ibada kal halil murtahal bainal ibadat, ko al muta'abbid mai ibada kal halil murtahal bainal ibadati, kamar mutum ne mai canja salo daga nan zuwa nan, daga wata ibada ya shiga wata. Ma'a ma fi du'a min ziyadatil hasanat, tare da cewa ita wannan addu'o'i da ake yi wanda suna ta tabbatar bayan sallah kuma dai daɗi ne na ƙarin lada bisa ga ibadar da ka gudanar. Wa takfiri sayyi'at, sannan kuma tana zamowa sanadi na kankarewar zunubai. Wa rif'atud darajat, kuma tana zamowa sababi na ƙarin ɗaukakan matsayi. الحديث الرابع والعشرون بعد المئة، حديثي ندري دا 24، عن ابن عباس رضي الله عنهما، دقى عبد الله دان عباس الله يكارى مسيدا، أن رفع الصوت بالذكر، عبد الله دان عباس يقول حقيقة دقى مريا دا ذكري حين ينصرف الناس من المكتوبة، a lokacin da mutane suka idar da sallar farilla, kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda a zamanin annabi ana yin sa. Daga murya da me? Zikiri. Duk inda shari'a ta ce ɗaga murya, ana nufin ɗagawar da zaka ji yadda kanka ba tare da kuma ka cutar da na kusa da kai ba. Bisa ga ka'idar واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Bisa ga ka'idar ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إنه لا يحب المعتدين. Da haka idan mutum ya idar da sallah a masallaci, duk zikirarrukan da ake yi zai iya yin su a fili, na kusa da shi yana ji. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, har izuwa ƙarshe. Hikimar wannan, wanda bai iya ba ta nan yake koya. Dan shi masallaci a lokaci guda wajen ibada ce kuma makaranta ce. Wani a ibadar wani yake koyar tasa. Wannan shine hikimar. An gane ko? Amma ba ana nufin an idar da sallah kowa ya kwalla murya yadda ladan yake daga murya wajen kiran sallah ba. Astaghfirullah, wannan ai kai sama ba zai yi ba a hankalce. Ba shi ake nufi ba. Saboda shi asalin wannan ma bai yi kama da natsuwa ba, wanda shi zikirin Allah sharaɗinsa a yi shi a natse. Amma ɗaga murya tana daga cikin abin da ke kora me? Natsuwa. To da dai ana yin haka a zamanin annabi. Kana yi, na kusa da kai yana yi, wancan ma yana yi, duk a ji masallaci ya gurme. To wannan ba laifi ba ne ba. To sannan kuma Abdullahi dan Abbas bai ce mana wani yana faɗa sauran suna bi ba. Ba liman yana qul huwallahu uku, ana qul huwallahu uku kowace da bismillah. Ba wannan ake nufi ba, ba wannan ake nufi ba. Kowa ya nasa, kowa ya iya allansa ya wanke. Shi yasa da aka ce ana yi, ba a ce duk ayi a zaune ba. Wani yanzu shi an idar da sallah ba inda zai je, jira yake ma mutane su dan fita ya kwanta, sai ya zaunansa a nan. Wani kuma Allah Allah yake ya fita, sai ya fita. Shi yasa Allah ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. In an idar da sallah, in wani yana da buƙatar tashi, ya tashi yana zikirinsa ya tafi. In wani yana buƙatar zama, ya zauna a nan yayi zikirin nasa. In wani yana buƙatar kwanciya da wajen kwanciyan, ya kishin gida ya ci gaba da kayansa.
An gane ko? Domin da zarar an ce assalamu alaikum, to an sallami kowa. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Da an idar da sallah, kowa ya kama gabansa. To me na zaman kuma sai liman yayi ta ba da wani umarni? Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, kuntu a'lamu, na kasance ina sani, ina ganewa, idan sarafu bi zalika, idan suka idar da sallah da haka, idza sami'tuhu, in na ji. Domin lokacin Abdullahi dan Abbas yana yaro ne, bai balaga ba, zuwa sallan ma bata wajaba a kansa ba. Da haka wani lokaci ba zuwa yake ba. Amma ya ce ina gane an idar da sallah da na ji wannan me sautin yana tashi a masallaci, alamar an idar. An gane ko? Wa fi lafzin, a wani lafazin, ma kunna na'rifun qida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa bit takbiri. Ba ma sanin annabi ya idar da sallah sai ta hanyar kabbara, ma'ana ta hanyar zikirarrukan da suke biyo bayan sallama. An gane ko? Domin a ruwayoyin da suka gabata zikiri ya kira, a nan kuma sai ya kira me? Kabbara. Saboda a cikin zikirarrukan akwai kabbara, akwai subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Na ba ta fahimci wannan. To ko su waɗannan kana iya yi, wani na kusa da kai yana ji. Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu riƙa na fiqhu daga cikin wannan hadisi. Na farko, istihbabu dhikri ba'da salah, an so yin zikiri bayan an idar da sallar farilla, lima fihi min alfawaid aljalila, saboda abin da ke ciki na fa'idoji manya manya, wal mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, anna raf'a dhakiri sautahu bizikri, dagawan mai zikiri muryarsa a yayin zikirin bayan idar da sallah, li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi yayi, wa fi'lu ashabihi, sahabbai ma sun yi ma'ahu tare da annabi, ba laifi ba ne. Banda a nan, ina ne inda aka samu annabi yana fito da zikiri fili? Sai dai a wajen talbiya ta aikin haji ko umara, wannan annabi yana yin ta a fili, kuma ba haɗa baki ake da shi ba, kowa yana nasa. An gane ko? Sai kuma kabarbarin idi, yawa ƙaramar sallah da babbar sallah, kabarbarin ayyamu mina, su ma duk annabi yana ɗaga murya da yin su, sahabbai suna ɗaga murya da yin su, amma ba sa jami'i, kowa yayi nasa. Abu na uku, ya tamilu ay yakuna Ibn Abbasin saghiran. Malam ya ce zai yi abin da yasa Abdullahi dan Abbas a can ya ce yana gane idar da sallah in ya jiyo, saboda a lokacin yana yaro ne, lam yahduril jama'a, shi ko sallar jam'in baya zuwa. An gane ko? To wannan zai nuna maka yaron ka ƙarami ana so ka rinka zuwa da shi masallaci dan ya koyi ibada, amma ba a ce ka tirsasa masa ba. Duk yadda ka kai da son ka yi tarbiyyar ɗanka, ba ka kai annabi da sahabbansa ba. Amma ‘ya'yansu da ba su balaga ba sukan kawo su masallaci, ba kuma sa tirsasa musu in ba su zo ba. An gane ko? Sai dai manzo Allah ya ba da ka'ida, in yaro ya kai shekara 10 bai zo masallaci ba, ko bai yi sallah ba, kai bai yi sallah ba, ane masa bulala. Ba bai zo masallaci ba. Ku gane bambancin yin sallah da zuwa masallaci. Shi abin da aka ce a daki yaro in ya kai shekara 10 bai ba sallar duka, ba zuwa masallacin ba. Shi zuwa masallaci ba dole ba ne a kansa, amma ko a gida ne a tabbatar maka da yayi sallar. In ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, to ka hukunta shi, ka zane shi. Ba akan zuwa masallaci ba, akan me? Sallah. Mu gane bambancin biyun. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba sa matsawa ƴaƴansu su zo masallaci, amma suna sa musu ido su yi me? Sallah a lokacin da ba su balaga ba. Wannan shine abin da duk yara ƙanana na sahabbai suka rayu da shi tare da annabi, irin su Alhassan ibn Ali, irin su Usama dan Zaidu, an gane ko, irin su Abdullahi dan Abbas. Duk waɗannan yaran da ba su balaga ba lokacin annabi yana raye, zaka ga an idar da sallah su suna wasa, sai dai a ce kai ku tafi ku yi sallah, ku yi sallah, amma a jami'i an riga an gama. An gane ko? Fasami a sautahum bit tahlili wa huwa kharij al masjidi. Dan haka yana jiyo sautin su in suna yin zikiri na idar da sallah, shi kwa yana daga wajen ma masallacin, ko shiga bai yi ba. Wa yahtamilu annahu yahduru al jama'a, zai iya yiwa kuma ya zo sallar, walakin sufufu ba'ida, sai dai sahu ne yayi nisa, yana can ƙuryar ƙarshe. Walaysa hunaka muballigh, kuma babu wani mai ɗaga murya dan ya isar. Fakana la ya'lamu bin qida'i salatin nabi illa bi sama'i at-tahlil min as-sufuf al-ula. Da haka shi baya gane annabi ya idar da sallah sai ya jiyo sahun farko suna yin Hailala da sauran zikirarruka da ake na bayan sallah. Al-hadisul khamis wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 25 bayan 100, ma'ana na 125. An Warrad maulal Mughira ibn Shu'ba, daga Warrad, bararren bawa na Mugira dan Shu'ba. In aka ce maulahu, bawansa da ya yanta, yanzu ba bawa ba ne amma yaransa ne. To shine a Hausa ake ce da shi bararren bawa. A Larabci suna ce da shi maula, maulal itaqa, bara, yaro amma wanda aka yanta. An gane ko? Maula iri biyu ce. Zaka iya cewa maulana kana nufin shugabanka, zaka iya cewa maulana kana nufin yaranka. Ya danganta wa ka gayawa. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Duk wani wanda ka gani ka kira shi da sunan babansa, wani dan wani. Sai Allah ya ce in baka san sunan babansa ba to ka ce dan uwa wani, ma'ana dan uwanka ne na addini. Innamal mu'minuna ikhwa. Wa mawalikum, kuma bararrun bayinku ne. Zaka iya cewa maulaya, ma'ana yaro nawa ne. To Warrad bararren bawa ne na Mugira dan Shu'ba. Mugira dan Shu'ba sahabi ne mai daraja, mai martaba. Yayi aiki da Sayyidina Umar a matsayin gwamna a Sham. Umar ya dora shi gwamna a Sham. Kala ya ce amla alayyal Mugira. Warradu ya ce Mugira yayi min shifta, ma'ana yana faɗa ina rubutawa, yayi min imla'i, yayi min dictation, yana faɗa ina rubutawa, shine amla alayya. Fi kitabin ila Muawiya, yana gaya mun abin da zan rubuta, ina rubuta wasiƙa ce za a aika wa Sayyidina Muawiya. Yace rubuta masa kaza kuma ka ce masa kaza, ni ina rubuta shi kuma yana gaya mun me zan rubuta. Cikin abin da ya gaya min na rubuta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kana yaqulu dubra kulli salatin maktuba, ya kasance yana faɗa a duk bayan sallar farilla. Me yake cewa? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Zan manzo Allah ya idar da sallar farilla, cikin zikirrukan da yake akwai wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, shi kadai yake, bashi da abokin tarayya. Lahul mulku, duk mulki nasa ne. Duk wani abu da sunansa mallaka to na Allah ne. In ka gan shi a hannun wani, ara mai yayi, kuma zai karɓi kayansa. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Daka a yau Allah yayi aran mulki, wannan biran mallaka ta ne, ni aka arawa. Hularka taka ce, takalminka naka ne, gidan wani nasa ne, rumfar kasuwa shi aka arawa, amma asali mallakar ta Allah ce. Akwai ranar da duk zai ƙwace mallakarsa da ya ba kowa ta dawo hannunsa. Yawmahum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay, limanil mulku al-yawma lillahi al-wahidil qahhar. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ala lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Da haka akwai ranar da Allah zai ƙwace mulki, amma yanzu dai kam ya a'ara wa mutane daban-daban. To da haka manzo Allah yakan ce lahul mulku, duk mulki na Allah ne, wa lahul hamdu, yabo da kirari na Allah ne. Ma'ana duk wanda aka yaba koma bayan Allah ne, Allah shi yafi kowa cancantar yabo subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma Allah mai cikakken iko ne akan komai. An gane ko? Manzo Allah yakan kara da Allahumma ya Allah, la mani'a lima a'taita, ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana, ko ya isa ya hana abin da ka bayar. La mani'a, ba mai hanawa, lima a'taita, ga abin da ka bayar. In dai Allah ya baka, to billahi allazi ba wanda ya isa ya hana ka. Wanda ya fi kowa sanya hana kan shi zai zo da hannunsa ya baka. Allah ya baka kenan. To me wannan saƙon a ciki shine kar ka sa ran samu daga wajen kowa in ba wa Allah ba. Shine mai bayarwa, shine wanda in ya bayar dole a bayar. Wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana. Idan Allah ya hana ka, in duk duniya ta taru ta baka, wallahi ba za ka samu ba, bata isa kuma ta baka ba. Ƙaramin misali shine lafiya. Ƙaramin misali lafiya.
Yau Allah ya ɗora maka ciwo ko mun ƙanƙantarsa, in duk duniya gatanka ce bata isa ta warkar da kai ba. A yau akwai da yawa daga cikin mawadata, wasu ma masu mulki, in duk duniya akwai inda za a je a samu waraka suna da abin zuwa, amma Allah ya jarabce su da wata ƙaramar cuta. Ba kuɗin magani ne ba su da shi ba, ba ƙwararrun likitocin ne babu ba, ba damar aje ɗin ce babu ba, amma mai ba da lafiyar ne bai bayar ba. Ba inda ba a je ba, an je can, an je can, an je can, Allah bai bayar ba. Kaga wannan ƙaramin misali kenan, in ya hana ba mai bayarwa. To shi ma hikima a nan shine kar ka ji tsoron wani ya hana ka, ka fi tsoron Allah ya hana ka. In ya hana ka shine matsala, amma in dai Allah ya baka, kowa ma ya hana, kowa ya riƙe nasa ka gani, ba abin da zai maka wallahi, sai Allah, sai abin ya zo hannunka. To duk mutumin da ya yarda da wannan aƙidar, dan adam ya tsorata shi? Dan adam ba abin tsoro ba ne ba. Duk abin da zai tsorata ka da shi, kila ka fi shi jarumtakarsa, ya fi ka tsoronsa. Kuma in ka yarda Allah ne mai bayarwa, wani ya maka tinƙaho, shi ma nema yake a bashi, shi ma almajiri ne. Da haka a cikin wannan zikirin akwai girmama Allah, kuma akwai samar da jarumta a zuci, da allaka zuciya da Allah. Ba laifi ba ne kana da ubangida a kasuwa, shi Allah komai yana yi da sababi, amma ubangidanka ba shine yake tsaye da kai ba. Wa yake tsaye da kai? Allah. Shi ma Allah ne ya tsayar da shi. Ba laifi ba ne ka je ka yi masa aiki, za a tashi ya ɗauko wani abu ya baka, wannan haƙƙinka ya baka, haka Allah ya tsara rayuwa ta gudana. Amma tsantsar mai bayarwa shine wa? Allah. Dan shi ɗin ladan aiki ya baka, aikin kuma ba zai yi ba sai da lafiya. Waye baka lafiya kai aikin? Yanzu in kana kwance a gadon asibiti zai zo ya kawo ma? Ba zai kawo ma ba, saboda baka yi aiki ba. To ashe asalin wanda ya maka kyautar shine Allah, dan shi ya baka ƙarfin da ka tafi kai aikin da aka biya ka ladan. Allah mun gode maka. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wadatar mai wadata ba ta tsinana masa komai a wajenka. Ma'ana mu ‘yan adam yaso da dama matsayi yana kwarjini a wajenmu. Idan wani mai kuɗi ne sai ka ɗan ɗaga masa ƙafa, idan wani mai mulki ne sai a ɗan ɗaga masa ƙafa. Har za ka gama akwai daga cikin masu mulki wanda doka ba ta aiki a kansu, a ce wani ne yana da immunity, wani ne yana da immunity, doka ta ba shi dama. To shi Allah ba haka yake ba, a gwamnatinsa babu wani mai immunity. Ƙololuwar darajar da Allah zai baka shine mai da kai annabi, shine ƙololuwar kujera da zai baka. To amma ko annabawa ba su da immunity, in suka taɓa Allah taɓa su yake. Ubangiji ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. A wata yare Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi ba'su. Annabi Yunus ibn Matta ya keta dokar Allah wacce ya sa wa annabawa, shine in Allah ya aike ka annabta, in mutanen garin za su kashe ka, in bai ce ka dawo ba baka dawowa, ka tsaya su kashe ka. To shi da ya je ya wa'azi, ya wa'azi, mutanen gari suka ki karɓa, sai ya fusata, kawai sai ya taho, ba a ce ya taho ba. Ubangiji ya ce ya yi tsammanin ba zan ɗau mataki a kansa ba, amma yana tahowa sai na ɗau matakin a kansa dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ubangiji ya ce fanada fi zulumati, sai ya kira yana cikin duhu, duhu cikin duhu, domin yana cikin tafiya faltaqama hutu menene Ubangiji subhanahu wataala ya ce fasahama fakana minal mudhadina faltaqamahu hutu wa huwa mulim. Ya baro garin a fusace, rai a ɓace, ya hawo jirgin ruwa. Sai Allah ya bari sai da jirgin ruwan ya kai tsakiyar ruwa, sai kawai ambaliyar ruwa ta taso. To a ka'idar matafiya cikin jirgin ruwa, idan ana tsaka da tafiya sai jirgin ruwa ya fara tangal-tangal, iska ta taso, to abu ɗaya ake yi don a kuɓuta, a rage masa nauyin kaya don a tsira. Da haka komin tsadar kayanka, kana ji kana gani za a rinka antaya su ruwa, don ba haka ba jirgi zai zo ya kifar da kayan da mutanen, ruwa sai ya kifar da kowa. Idan kuma ba kaya, mutane ne suka yi masa nauyi, to mutanen ake ragewa. Dole kana ji kana gani. Kuma yadda ake rage mutanen ƙuri'a ake yi, ba ruwan cewa a cikin jirgin akwai excellency, a cikin jirgin akwai honorable, a ciki kuma akwai common man. Ba a haka, rai bai fi rai ba, ƙuri'a ake. Na janje ni gidan goro, duk wanda ta faɗa ya faɗa.
Wannan ita ce ka'idar adalci. Da aka take aka fara yin ƙuri'a, ƙuri'a sai ta fada akan Yunusa, kuma Allah yana sane kaddar haka. Da haka Allah ya ce fasahama, ya shiga cikin ƙuri'a, fakana minal mudhadina, ya kasance cikin wanda za a jefa ruwa, kuma sai aka jefa shi. To matsalar kuma tsakiyar dare abin ya faru, irin ƙarfe 3n dare. Ka san idan tsautsayi ya faru a cikin teku, inda rana ne ana iya gane me yankin wajen, to da sai a kawo ɗauki wajen. To amma cikin dare matsala ta faru a teku, to ba wanda zai iya gane ina ne abin ya faru. To da haka Allah ya bari sai a tsakiyar teku matsalar ta faru, inda ba wanda ma zai gane ai daidai nan muka jefa shi, bari a zo a yi lalibe ko za a samu gawarsa. Kawai aka a'antaya aka wuce. Ga duhun dare, ga duhun teku, kuma yana fadawa ya gamu da wani kifi, mayunwacin kifi, irin shark ɗin nan, ya kwana biyu bai ci ba, bai yi haɗiya ba, kawai ya gan shi sai ya haɗiye shi. To kaga duk yadda za a zo a yi bincike ba za a gan shi ba. Allah ya gama batar da shi, ba wanda ya san inda yake sai Allah. To a wannan lokaci sai ya gane wannan matsalar da ta same ni laifi ne wa Allah. Da a ce na jira ya bani umarnin in dawo, zai gyara min hanyar, duk wannan matsalar ba za ta faru ba. Amma tunda na taho gaban kaina, shine ya banni da kaina. To shine nan take sai ya kira, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, babu abin bauta da cancanta da gaskiya in ba kai ba, lallai ni na kasance cikin bayi azzalimai. Wannan kalma da ya faɗa, mala'ikun sama ta bakwai sai suka ji. Daman muryarsa an saba da ita a sama, domin kana ibada, yawan karatun Qur'ani ne, zikiri na sunna ne, duk wani abu da shari'a ta halatta ta shar'anta kana yin sa, to saƙon yana zuwa sama. Akwai mala'ikun da suke ɗaukar rekod ɗinka duk sati ko kullum, da aka wane kullum sai yayi kaza, ana rubuta maka. To muryarsa an saba jinta a sama. Sai mala'iku suka ce da Ubangiji, ga wata murya nan mai rauni, amma sautin mun saba jinsa. Sai Allah ya ce to ku kai masa ɗauki. To shine take mala'ikan da ke kula da ruwa aka sa ya matsi cikin kifin, shi kuma ya matsi cikin kifin, shi kuma cikin kifin sai ya ji cikinsa kamar an kunna wuta, ba abin da yake ji sai amai. To kun san kifi in yayi haɗiya, ko duk wata halittar ruwa in ta yi haɗiya abin ya ɓata mata ciki, abin da take shine ta taho gefe ta amayar sai ta koma. To da haka kifin ya taho a guje zo gefen teku yayi amansa. To da yake yanzu sun sasanta da Allah, da za a yi aman nasa yanzu duk jikinsa fa ya riga ya silɓe. Don wannan ɗumin na cikin kifi na minti ɗaya ya lalata masa fata, duk jikinsa ya silɓe kamar wanda aka jefa shi a cikin tafarfashashen ruwan zafi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce da aka yi amansa a gefen teku, nan take mu kuma sai muka yi masa bishiyar dima ko yaɗo irin na dima. Kun san dangin dima ko? Ko kabewa ko kankana ko ita kanta dimar, wannan duk dangin dima ne, ko kuma abin nan me ake ce masa korai, wanda ake fitar da korai da abin nan. To da haka Allah ya ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqatin, nan take mu kuma sai muka sa ƴaƴan dima masu yaɗo suka fito a gefensa. Hikimar haka malamai suka ce saboda su suna korar ƙuda. Shi duk mutumin da yake da miki a jiki ba a so ƙuda ya rinka hawa. In ƙuda yana hawa ba za ka warke ba, domin yana da bacteria, yana da ƙwayoyin cuta. Idan ya hau ya sauka ya maka kashi ko ya zuba maka guba, to shine sai kaga ciwon ka ya fara riɓewa yana ruwa. To da haka sai Allah ya masa wannan bishiyar, sai take yaɗan sai yake kore masa ƙuda, da haka sai ya warke cikin gaggawa. Sannan sai daga baya ya sake komawa. Allah ya ce da shi to koma, abin da ka gudo din sai ka je ka yi shi. Kuma daman gajan haƙuri yayi, saura kwana ɗaya mutanen su musulunta, amma sai ya zuciya ya tafi. Shi kaɗai ne annabin da duk mutanensa ba a samu kafiri ba, kowa ya bi shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falaula kanat qaryatan amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunusa. Ina ma a ce dukkan mutanen duniya na kowane annabi sun yi imani, da sun ci gajiya, da sun more, da fetur bai tashi ba, da dala bata tashi ba. Sai Allah ya ce illa qauma Yunusa, mutanen Yunusa ne kadai suka ci wannan garaɓasar. Lamma amanu, yayin da duka suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, duk wata matsala a duniya ba su same ta ba. Ba a feshi a garin su kuma ba su da sauro.
Kayan itaciya a garinsu baya riɓewa. Kaga wai mangwaro ya riɓe? A'a, mangwaron su baya riɓewa. Ai mangwaro ya riɓe rashin sallar ka ne akan lokaci. Ba kai sallah akan lokaci ba kuma ya jira ka shi ma? Ai ba zai yiwu ba. Duk wata matsala sai Allah ya ɗauke musu ita. Kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya. Duk wani abin da sunansa matsala a rayuwar duniya, Allah ya ce sai muka ɗauke musu. Wa matta'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗi har zuwa lokacin mutuwarsu. Wannan abu ya faru ne kafin Annabi Yunus ya jira ƙaddarar Allah da ya rubuta ta imanin su ta yi, sai ya zuciya ya tafi. Shi yasa dole ne ka gane wannan, duk wa'azinka baka isa ka sa mutane su shiryu ba in lokacin shiryar su bai ba. Ko annabawa sun yi wa'azi, amma kaddara ta yi aikinta. Yanzu sahabban da suka, kafiran da suka yaƙi annabi a Uhudu, suka fasa masa kai, suka cire masa haƙori, da yawansu sun musulunta. Me yasa a Uhudu suka yi masa haka? Saboda lokacin da kaddara ta kaddara za su musulunta bai ba, bai yi ba. Da shi Allah komai a wajensa yana da kaddara. Wani sai 12 ga watan August 2024 zai musulunta. Da haka duk wa'azinka a 2023 sai dai ka bashi. A 2023 za ka gan shi yana daga cikin ma masu zakalkalewa wajen zaginka, wajen cin mutuncinka. Yi haƙuri da shi. Kai ma ƙila da haka kake, haƙuri akai da kai ka kawo yadda ka kawo. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da duk dukan ƙirjin nan da mu ake yi. Wallahi inda ne karatun allo, gidan babban shehin ɗariƙa ne muƙaddami a garin. Duk shekara shehu sai ya zo mana maulidi da mota, sai an ɗaga motarsa. Tun muna yara muke ganin wannan. Da haka duk waƙar 'yan izala, mugun bawa, jakin banza, la'ananne, duk da mu aka yi ta. Amma fa da ne. Da haka ya ce thumma wafattu ba'da zalika ala Muawiya. Warradu ya ce bayan na rubuta wannan wasiƙa da Mugira ya yi min shiftatta na rubuta dan a tura wa Sayyidina Muawiya, daga baya wata rana kuma sai Allah ya kai ni garin da Muawiyan yake. Fasami'tuhu ya amuru nasa bidhalika, sai na ji shi shi ma yana ƙara isar da saƙon, yana koya wa mutane yin haka, cewa annabi bayan ya idar da sallah ta farilla yana yin wannan zikiri: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Yanzu wannan zikirin garanti gangariya daga bakin wa? Annabi. Kafa nawa? Ɗaya. Yanzu da zaka yi zumuɗi ka ce to ni bari in yi cikin carbi, da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Ina buga mana misali kullum a hankalce dan mu gane, kamar shan maganin bature ne fa. Yanzu bature ya baka ƙwaya, likita ya baka ƙwaya ya ce ka sha biyu da safe, sai ka ce kai da Allah rabu da shashashan likitan nan, dan shi ciwon ba a jikinsa yake ba, ni 10 zan sha. To in ka sha 10 zai ma amfani? To ai asali duk waɗannan ƙwayoyin na bature, a sha kaza da kaza, a sha kaza, an koyo su ne daga waɗannan zikirarrukan, saboda ɗabi'ar ɗan adam aka kalla. Su zikirarrukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna warkar da jiki da rai, cutar da ido baya gani, na'ura bata isa ta yi diagnosing ta gano ba. Yanzu ciwon girman kai ba wata na'ura da za ta gano shi, ciwon hasada ba wata na'ura da za ta gano shi, amma zikiri zai warkar da girman kai, zikiri zai warkar da hasada, zikiri zai warkar da ruwa. Ka taba ganin an ce wani marowaci ne a kai shi Aminu Kano emergency? To su mai me? Ba abin da za su yi masa. Wannan bai sha. To da haka ƙwarewar likitancin manzo Allah, har cutar da idan ido baya gani ana maganinta da magungunan da annabi ya zo da su. Shine magani na Qur'ani da sunna. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Da haka Qur'ani waraka ne, sunna waraka ce na cutar da ido ma baya iya ganinta. Da haka in muka bi sai mu zauna lafiya. In kana waɗannan zikirarrukan za ka daɗe, cuta sai ta kai cuta kafin ka sha mata magani, kuma ka ga ciwo ya kantar da kai rub aƙar.
Kamar ginin da ya sha ruwa, za a sha wahala, za a sha wahala. To amma matuƙar baka zikirin Allah, to in ka faɗi za ka sha mamaki. Yadda za a zo a ganka shame-shame, sai a ɗauka shekara 100 baka da lafiya, amma kwana ɗaya ne ka faɗi, saboda abubuwan sun taru da yawa. Masu kambun baka sun kalle ka, wani masoyi ne ba maki ba, amma in ya yabe ka, yaban sai ya zame ma matsala. Yana da kambun baka, shi ma bai sani ba. Da ya ce kai wannan mayan kaza, shikenan ka lalace. Na ba ku labarin wata yarinya ta bugo min waya daga jami'a, ta ce wallahi malam, in ka ganni ba za ka iya gani na ba, fuska ta yanzu rufe ta nake rub. Na ce me ya faru? Ta ce kuma kaza ka ni kyakkyawa ce, amma abin da nake fahimta wani malami ne ya taɓa yaba ni, tun daga nan na lalace. Da haka ya za a yi? Ba irin maganin da ba a yi ba, an je wajen masu rikiya, an yi kaza, an ce cutar fata ce, ta zama kamar dodanniya. Ta ce to amma a ƙarshe abin da suka gano kawai wannan malamin ne, kuma tsoronsa suke kar su je su gaya masa. Na ce tafi ki gaya masa. A je da masu hankali da wanda suka san ya kamata. Shi ya banki yayi bai san yana da illar ba. Da haka sai a yi abin da shari'a ta ce a yi, in Allah yadda sai Allah ya warkar da ke. To da haka irin waɗannan abubuwan sai su taru, maƙiyi ya zage ka, masoyi ya yabe ka, kowa bakinsa da irin gubar da shi bai san yana da ita ba ma. Akwai kuma wanda shi matsafi ne, zaman tsafi yayi tuburan, kila yana lazumin sunanka dan ya ga bayanka. Waɗannan zikirarrukan su ne samfurin sakat da suke mayar masa da martani, su ne bullet proof da Allah yake tsare ka da su daga abin da ka sani da wanda baka sani ba. Shi yasa ba yadda za a yi mutum ya zauna lafiya baya zikirin Allah, ba yadda za a yi mutum ya zauna cikin farin ciki da walwala, ko me Allah zai bashi a duniya, alhalin baya zikirin Allah. Wallahi ƙarya ne. Duk kuɗinka, yanzu ka ga Turawa ba abin da suka rasa, jin daɗi, tsaro, kaza kaza, amma sai ka ji mutum ya rataye kansa, sai ka rasa menene. Kai yanzu ko mu dan wanke wanke a kai ka ƙasar su, in ka zo ƙasar ku burga za ka rinka yi ana ma fadanci, nan ku dan wanke wanke ne a can. Amma su da jin daɗin da komai kashe kansu suke yi a ƙarshen rayuwa. Me yasa? Saboda babu zikirin Allah, zuciyar ba ta da alaƙa da Allah. Jin daɗi iya jin daɗi akwai, amma ba zai ba da kwanciyar hankali ba. Kuɗi iya kuɗi akwai, amma ba za su ba da natsuwar zuciya ba. Matsalar lafiya babu ita, su saboda tsabar lafiya ta kai inda ta kai, har ƙirƙirar cuta suke ma don su yaɗa a wani waje su su samu kuɗi. To amma duk da haka kuma sai ciwon ya bi su, su ya kashe su, ciwon damuwa, ciwon kaza, ciwon kaza. Shi yasa asibitoci da ake faɗa a Turai, kun san akwai asibitoci na psychologist, asibiti na ba da shawarwari na sanin halayya da kimiyyar ɗan adam, ba asibiti na ciwo wanda ake allura ake ɗura ruwa ba, ba irin wannan ba. To irin wa'ancan asibitittukan a Turai sun fi cin kasuwa, saboda su a Turai ba su da cututtuka na allura da cututtuka na ɗura ruwa. Su nasu cututtukan damuwa, damuwa, zuciyarsa ta yi masa kunci, ya ji duniyar ta ishe shi, ina zai hau ya fasa kansa. Haka za ga suna yi. Me illar? Shine rashin zikirin Allah. To mu kuma sai ka zo ƙasashen mu, duk wata cuta da take kashe ɗan adam akwai ta a wajen mu. Akwai gurɓataccen ruwa, akwai gurɓataccen yanayi, akwai dagwalo, akwai sauro, akwai kurkunu, akwai kaza, akwai kyanda. Amma kuma da wuya kaga muna kashe kanmu. A hakan daɗin rayuwar muke ji. Wani a gefen kwatami yake kwana, amma ji yake kamar shugaban ƙasa Amerika ne shi. Ya ci gurasarsa ya kad ya yi getsa, ba ko sisi a aljihunsa, kuma bai da wata damuwa. Me ya hana shi damuwar? Sallah biyar da aka ce hayyi ala sala ya je yayi, sai Allah ya ta kwashe damuwar. Ba ɗa, ba ɗan akuya, ba kuɗi a banki, babu a bankaɗe, ba da wata damuwa. To wannan shine zikirin Allah, shine kwanciyar hankali. Wa fi lafzin, a wani lafazi, kana yanha an qili wa qal, manzo Allah ya kasance yana hana yaɗa jita jita, guntsuka fesa, da ka ji magana kai ma ka dorar. A'a, ya kamata in ka ji magana ka tabbatar.
Gaskiya ce ko ƙarya ce? In gaskiya ce, kai amfani da hankalinka, ya dace a yada ko bai dace a yada ba? Domin ko gaskiya ce, ba kowace ce ya kamata a yada ta ba, ba kowace magana ake yadawa ba. Yana daga cikin aibi da illa mutum ya zama duk maganar da ya ji sai ya ɗorar. Kafa bil mar'i ithman ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum girman laifi a ce duk maganar da ya ji sai ya faɗa. Wannan kuskure ne. Da haka magana akwai wacce ake faɗa, akwai wacce ba a faɗa. Ciki ba a yi shi kaɗai dan tuwo ba, dan ma ajiyar magana. Wata magana taka ce, ka aje ta. Wata magana ta wani ce, bai kamata a ji ta daga bakinka ba. An gane ko? To da haka manzo Allah ya hana yaɗa jita-jita. Wa ida'atal mali ko wa ida'atil mali, kuma annabi ya hana tozartar da dukiya, wasa da kuɗi, almubazzaranci. Abin da ₦10 za ta ishe ka, ka sa ₦20 dan isa. To wannan baka san kimar kuɗi ba, baka san darajar su ba. Kuma kuɗi duk wanda ya wasa da su sai sun rama. Duk wanda ya wulaƙanta dukiya, dukiya sai ta rama. Dukiya ba a cin alwashinta ta ƙyale. Mafi yawancin mutanen da zaka ga yau suna cikin wahala, sun samu dama a rayuwa suka yi wasa da ita, suka yi ta almubazzaranci, suka yi ta sakarci, suka yi ta shashanci. Ko shakka babu, wadata ba ƙarya bace ba, amma yanzu a ce wai daga Kano a ɗauki tuwo ɗumame a kai Jidda, ko daga Kano a ɗauki tuwo ɗumame a kai Legas, kawai a turo mutum don ya sai ɗumamen tuwo. Ana yi wasa da kuɗi ne, wasa da kuɗi ne. To irin wannan abubuwan wani lokaci suna faruwa. Kaga mutum saboda isa, ana biki ko wani abu, a ce wai ai masa rigar kuɗi a zira. Wannan wasa ce, almubazzaranci ne. A lokacin da waɗansu wannan kuɗin da kake zirawa kai ka fi ƙarfinsu, ka wadata da su, wani yana neman su don ya surviving a rayuwarsa. Wani 2,000 yake buƙata kacal rayuwarsa ta kuɓuta, kuma ba shi da 2,000. Akwai wani mutum da aka gaya mun, an je za a yi wa yaransa allura ko polio ce ko menene, ya biyo mutane da adda. Aka ce saboda me? Ce wallahi ba za a yi musu ba. Me yasa? Yace ni ba ruwana, ta hana haihuwa ko ka ta haihuwa, ni ba wannan ba ne, amma ni kawai ba za a yi ba. Da aka bi shi aka lallabe shi, ya ce to yaran Hassan da Usaini ne. Sanadiyar mutuwar Usainin malaria yake, zazzaɓin cizon sauro, ya kai shi asibiti. Ya je asibitin akan ₦50 kuɗinsa ba su cika ba, aka ce sai dai ya je ya nemo. Ya aje yaron, ya fito bakin asibiti ya bara ya samu cikon 50, ya koma, yaron ya mutu. Ya ce to in taimako na za a can ya kamata a taimake ni, ba a nan ba. To kaga wani ₦50 yake buƙata ya yi surviving a rayuwarsa, wani ₦1,000 yake buƙata ya yi surviving a rayuwarsa, wani kaza, wani kaza. Wani maganin taɓin hankali yake sha, shi kuma matsalar maganin taɓin hankali, kana yin fashin na kwana ɗaya, to in ciwon ya dawo sai ya fi na da. Zai zo yana kuka a taimaka masa kada ya zama tuburan, ba za a iya taimaka masa ba. A lokacin kai kuma kake wasa da kuɗi, kayi kaza, kayi kaza na almubazzaranci. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah ya hana wannan. Wa kasrati su'ali, da yawan tambaya. Wasu sun ce tambaya ana nufin tambaya ta roƙo. Ba a son yawan roƙo, ko ana cikin halin kunci da tsanani, mutane su zama masu yakana, su zama masu kamewa. Amma yanzu a 'yan kwanakin nan an raba lasin ɗin bara na gaskiyar da na ƙaryar, an yi renewing ɗin tenuwar bara. Ko ina zai wahala yau ka samu wani masallaci da za a yi salloli biyar inda mutane suna taruwa ba a tashi an yi bara ba. An san ana cikin halin kunci da talauci, amma kuma ya kamata mutane su riƙe karamcinsu, su riƙe mutuntakarsu, su sani roƙon mutane ba zai biya musu buƙata ba. Manzo Allah ya ce ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba faqr. Ba wani bawan da zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo face shi kuma Allah sai ya buɗe masa ƙofar talauci. In kana yi ne dan ka samu biyan buƙata, to ka sani kun ɗaura da tsiya, ba za ka taɓa fita daga cikinta ba. Da haka mu zamo masu yakana, masu kamewa. A madadin ƙarfin bara da muke da shi, mu tafi mu ƙwazon nema mana, mu cika kasuwanni mana, mu nemi arziki, ya fi mana. Mawadatanmu su taimaka, gwamnatocinmu su ba da damammakin ayyuka, wajajen da mutane suke neman abinci a ƙyale su su nema. A irin wannan kuncin buƙata muke na wajajen su ƙaru ba su ragu ba. Yanzu Kano duk yawan kasuwanninta, in za ka ƙara mata buƙata ake yi, ba ragewa ake buƙata ba a dai wannan yanayin da muke ciki.
Saboda wannan lokacin lokaci ne da kowa ya sani ana cikin tsaka mai wuya, ana ɗanɗana kuɗa. Wannan shine abin da ya kamata. Wasu malaman suka ce a yawan tambaya ana nufin tambaya mara amfani ta ilimi. Duk tambayar da ka san ba ta da amfani, kar ka yi ta. Yin ta yana daga cikin wasa da addini. Shi yasa idan an yi ta, abin da ke biyo baya baya wa mutane daɗi. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku rinka tambayar abubuwan da in an gaya muku za su bata muku rai. Umar yake ba da labari, ya ce wata rana annabi ya fito, muka gan shi a arha, sai wannan ya ce ya ma'aikin Allah, wai meye hukuncin kaza, wai meye hukuncin kaza? Suka mai da annabi kamar kowa sai an tayo tambayar sa yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa sun sauka daga kan ladabi, sai ya ɓata rai. Amma duk da haka wani mutum bai gane ba, sai ya sake yin wata tambaya. Tambayar shine, shi ana zargin daman uwarsa ba cikin halatta ta haife shi ba, dan shege ne. Kawai sai ya tambayi annabi, wai waye ubana? Sai annabi ya ce ubanka shine wane, ya fasa kwai. To nan take Sayyidina Umar ya fahimci cewa fa an taɓa jaddanja. Yanzu amsar da annabi yake bayarwa ba amsa ce ta daɗi ba, amsa ce ta ramuwar gayya. Duk abin da ka tambaya din sai an gaya maka. In kai baka ji nauyin kai tambaya mara kyau ba, to kar kai tsammaci za a baka amsa wacce za ta faranta ma. Umar ya ce nan da nan sai na durƙusa gaban ma'aiki, na nema mana afuwa baki ɗayanmu, na ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasula, na'udhu billahi minal fitan. To shikenan sai kowa ya gane cewa ashe kenan an wuce layi. To shine sai aya ta sauka, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim qad sa'alaha qaumun min qablikum fa asbahu. To da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya hana tambaya mara amfani. Da haka ko kai ne yanzu tambaya mara amfani ba ta da amfani. Da yawa za ka ga mutane suna irin wannan tambayoyin na rashin amfani, na rashin ladabi. Wani zai kira ka yana dariya, alama a cikin majalisa yake da abokansa, kila an sa hansuri ma. Malam, wata yar jayayya muke yi ne, da Allah wata yar tambaya ce. To in kashi in tsari banza ne ka za ta yi mai, in ya ce tambayar ka haife ta ma, ka san amsar ta mana. To wannan yana jawo rashin albarka a ilimi. Ko ka yi ilimin sai Allah ya kwashe masa albarka, saboda ka riƙe shi abin wasa, ka yi wargi da shi, ka saba ka'ida. Wa kana yanha an uquqil ummahati, annabi ya hana saba wa iyaye mata, wa wa'adil badati, da binne 'ya'ya mata da rai, wa man'in wahatin, kuma ya hana rowa da tsananin roƙo. Hanau mannau, ido a wani kuda kaci naka. Ana ta nuna min lokaci yayi, dole in hakuran tsaya nan, duk da cewa ban karasa bayanai akan ma yu'khadhu min al-hadith ba. Za mu iya karasa to. Malai ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu iya ɗauka na hukunce hukunce cikin wannan hadisi. Na farko, istihbabu hadha ad-du'a aqiba as-salawat al-maktubat. Ana son yin wannan addu'a, mustahabbi ne a bayan dukkan sallah ta farilla, banda ta nafila. Ko yau ko jiya sai da wata baiwa Allah ta tambaye ni, malam, zikirrukan da ake yi bayan sallolin farilla za a iya yin su bayan sallolin nafila? A'a, ba a yi. Bayan sallar farilla da an idar zaka ce astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal, har zuwa ƙarshe. Ba a yin wannan a bayan sallar nafila, wannan bai zo ba, a iya farilla ake yi. Kuma yin mustahabbi ne, ba wai wajibi ba ne ba. Abu na biyu, ishtamala hadha ad-du'a ala tauhidillahi. Wannan addu'a za ku ga ta ƙunshi tauhidin Allah, kaɗaita Allah, wa nafi shariki ma'ahu, da kore masa abokin tarayya, wa isbatul mulki mutlaqi, da tabbatarwa da Allah sakakken mulkin da bai da iyaka, wal hamdil kamili, da tabbatarwa da Allah yabo cikakke, wal qudrati tamma lahu subhanahu wa ta'ala, da kuma tabbatar masa da iko cikakke gare shi mai girma da buwaya. Kama anna fihi tawahhada ko tawahhudun, kama anna fihi tawahhudun bit tasarrufi wal qahri, kamar yadda a cikin addu'ar akwai bayanin kadaituwar Allah wajen gudanarwa da kuma rinjaye akan dukkan halittarsa, wa anna kullu shay'in biyadihi, kuma tare da cewa komai a hannun Allah yake. Faqad jama'a tauhidal uluhiyyati war rububiyya wal asma'i was sifat. Wannan zikirin shi kadai ya ƙunshi dukkan nau'ukan tauhidi guda uku: tauhidul uluhiyya, kadaita Allah cikin ayyukan bayi; tauhidul rububiyya, kadaita Allah cikin ayyukansa; tauhidul asma'i was sifat, kadaita Allah cikin sunayensa da sifofinsa.
Ma'ana in ka yadda Allah shi kaɗai ne, bai haifa ba, ba haife shi ba, ba wanda ya taimaka masa wajen halittar duniya, to kuma in ka tashi bauta masa kar ka haɗa shi da kowa. Kaɗaita shi cikin ayyukansa shine tauhidin rububiyya, ay annahu rabbu wahdahu la sharika lahu. Kaɗaita shi cikin ayyukanka, kar ka sa kayi masa kaiwa wani, wannan shine tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Yadda yake shi kaɗai a cikin ayyukansa, haka ake so mu kaɗaita shi kuma a cikin ayyukanmu. To haka nan duk wani abu da yake na Allah ne, babu mai tarayya da shi a cikinsa, na suna ko na sifa, sifan nan ta aiki ko kuma ta zati. Allah makaɗaici ne, ba makaɗaici sai shi. Duk wanda ba Allah ba yana da kishiya, Allah shi kaɗai ne bai da kishiya. Duk wanda ba Allah ba sai ka haɗa shi da kishiyarsa ya zama kammalalle, amma shi Allah bai da kishiya kuma yake da kamala. Allah rayayye ne, rayuwarsa babu wanda ya kama da shi a cikinta. Allah mai ji ne, jinsa ba wanda ya kama da shi a cikinsa. Allah mai ilimi ne, iliminsa ba wanda ya kama da shi a cikinsa. Idan ka ce Allah ya sani, annabi ya sani, shirka kai. In ka daidaita su a cikin sani, mushriki ne kai. Allah ya shine masanin gaibi, kuma ka ce annabi ma masanin gaibi, kuma daidai da daidai, wannan shirka ne, babbar shirka kuwa. To da haka Allah cikin komai nasa makaɗaici ne. To wannan addu'a ita kaɗai da tare da gajartar ta ƙunshi dukkan wannan dangogi na tauhidi. Abu na uku, annahyu an hadhihi al-khisal az-zamima, hana waɗannan ɗabi'u munana wanda ƙarshen hadisi ya ambace su, limashtamala alaihi min mafasida diniya wa duniyawiyya, saboda abin da ta kunsa su ɗabi'un na ɓarna ta addini da kuma ta rayuwa. Rowa tana da illa a addinance da kuma a rayuwance. An gane ko? Roƙo yana da illa a addinance da kuma a rayuwance. A addinance ka saba wa Allah, a rayuwance zaka ja mutane su wulaƙanta ka, ƙimarka da darajarka za ta zube. Yanzu da an ganka sai a rinka juya fuska saboda an san roƙo ka zo. To kaga roƙo yana da illa kenan. An gane ko? To sannan abu na huɗu, idza Arafa almu'minu anna Allah huwa al-mu'ti al-mani. In mumini ya sani kuma ya yadda Allah shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa, ta'allaka qalbuhu billahi ta'alluqan tamman, zuciyarsa sai ta rataya da Allah rataya ta kolin koli baki ɗaya. Daidai da tsinke a rayuwa ka yadda ba mai baka sai Allah. Duk wanda kaga ya baka, Allah ne ya baka, shi dan aike ne, shi sababi ne, shi mai miƙowa ne. Allah ya yi amfani da shi ne kawai don ya miƙa maka abin. Wa sarafa nazara an gairihi, kuma duk wanda ba Allah ba yanzu sai ka daina kallonsa, sai ka daina tsammanin zai maka. Wanda kake tsammanin zai ma shine Allah. To in ka rayu da wannan a zuciyarka, zaka rayu da kwanciyar hankali kuma zaka rayu da cikakken yanci. Amma babu kaskanci, babu bauta sama da zuciyarka ta rataya da wani shi zai ma. Ka gama kaskanta a rayuwa. Duk yadda kake tutiyar kai ɗa ne, an haife ka ta uwa da uba, wallahi bawa ne kai, bawa ne kai, domin za a rinka juya ka ne baka sani ba. Da ka ɗamfaruwa da Allah shi zai baka cikakken damar shi kai masa bauta, don ka san shi zai maka, kuma shi zai baka yancin da wani ba zai maka barazana ko ya maka kwarjini ba. Za ka mutunta duk mai mutunci, amma zuciyarka ba za ta taɓa jin cewa sai wane ya bani sannan zan samu ba, in na ɓata da wane na rasa ba. A'a. Abu na biyar, musara'atu sahabati radiyallahu anhum ila tanfizi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna da gaggawa wajen su ga sun bi umarnin annabi. Da annabi ya faɗi abu, gaggawa suke wajen aiwatar da shi. Fa inna Muawiyah radiyallahu an, domin sayyidina Muawiya Allah ya kara masa yadda, lamma balaghahu hadha du'a, yayin da labarin wannan addu'a ya ishe masa, amaran nasa bil amali bihi, take shi ma ya ci gaba da yadawa, yana sanar da mutane don su aiwatar. To wannan kuma shine saƙon da ya rataya akan kowane musulmi, ba sai sahabi ba. Duk ranar da ka zo makaranta ka samu wata fa'ida ta ilimi, yi ƙoƙari kai ma ka yaɗa. Matarka ce, je ka gaya mata. Wani abokinka ne a majalisar hira, je ka gaya masa. Riba ce, riba ce. Yaɗa alheri kake yi. Duk wanda ka sanar da wani alheri, duk lokacin da ya yi aikin sai an baka ladan. Shi ma in ya sanar, ka sake samun shiya, alherin ka yana ta yaɗuwa baka sani ba. To amma karmi wa kanmu da kanmu rowa alheri. Duk yadda ka ga wani abin alheri a rayuwa an yi posting ɗinsa a cikin social media ko a status ɗinka ne, sa don wani ya amfana, don wani ya amfana. Yanzu wani abu da na gani, ƙila in masu ban sani ba ko wasu sun gani a status ɗina, wani abu ne na ina kyauta zaton arna ne Irin 'yan kuɗin nan, 'yan Nigerian film, suka yi wani abin da sai da ya sa ni kwalla, ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Wani ne ya zo ya ɗauki kuɗi ya ba matarsa 10,000, amma ta raina, ta zazzage shi: "Yanzu kyakkyawa kamar ni zaka wani bani 10,000?" A take sai ja gefe, a kusa da shi akwai mai POS, sai ya ba shi akawun ɗin babarsa, sai ce, "Sa wannan 10,000 a wannan akawun ɗin." Yana sa 10,000 tana shiga, kawai sai ga kira. Sai ya kunna wayarsa, sai ya sa handsfree a gaban matar tasa da ta zage shi ta ki karɓar 10,000, a gaban mai POS. Sai ga babarsa take magana, ta ce, "Wane, yanzu nan kuɗi suka shigo." Sai ce, "Baba, ki yi haƙuri, ki ɗan yi amfani da wannan, ba yawa." Ta ce, "Wani ba yawa? Wannan kuɗin ai masu yawa ne, Allah ya maka albarka." Sai ya fashe da kuka. Matarsa ta raina, ta zage shi, uwarsa ku ta ce, "Ai in dai Allah kar ya manta da kai, in dai ka neman haka kaza ka zai ta masa addu'a." Sai ya fashe da kuka. Abin ya ƙayatar da ni, duk da matar ba ta da wata kyakkyawar shiga, amma sai na ga wannan abin bai kamata in bar shi ba, sai da na sa shi a status ɗina. Na yi ta jiran wani ya zo ya ce, "Malam, baka sani ba ka sa wani abu?" Sai in ce, "Ina sane, ina sane na sa." Wani wa'azin arne ne zai maka shi, wallahi ba musulmi ba. Allah ne yake so ya isar maka da wani sako, sai ya biyo ta hanyar dabba ma sai ta gaya maka. Wannan darasi ne, ba ƙaramin darasi ba. To idan mun ga irin waɗannan abubuwan na alkhairi, mu rinka sa su ko a status ne. Akwai mutanen da ba sa zuwa karatu amma suna duba status, duk abin da ka sa sai sun gani. Yanzu nan in ka buɗe waya ka, sai ka ga mutum 100 sun bi status ɗinka. Ma'ana in alheri ka sa, yanzu ka karantar da mutum nawa? 100. In ma sharri ne kuma haka. To kar mu zama masu sakaci wajen yaɗa alkhairi. Ballighu anni walau aya. Daka Muawiya yana jin labarin Annabi ya ce kaza kaza, a matsayinsa na gwamna ko a matsayinsa na shugaban ƙasa, take koma shi ma yana wa'azi, yana cewa ayi, ayi, ayi. To kai me yasa ba za ka yi wa'azi ba? Saboda kar a ce baka da aikin yi? Ga gwamnoni suna wa'azi, ga shugabannin ƙasa suna wa'azi. Waye yake ɗauka cewa wa'azi rashin aikin yi ne? Baka gane ba ne. Idan ka ce wa'azi rashin aikin yi ne, mata ka ce annabawa duk marasa aikin yi ne. Wal iyazu billah. Domin gagarumin abin da annabawa suka zo da shi ne wa'azi. Kuma a lokaci guda kana wa'azi kuma ka zama kana da sana'a, zaka samu yanci. Allah ya sa mu dace. Abu na shida, fihi al'amalu bil khatt al ma'rufi. Ba laifi a yi amfani da rubutu wanda mutane suka sani. Kaga wasiƙa aka rubuta aka tura wa Muawiya, kuma ya fahimta kuma ya aiki da ita. Da ka rubutu akwai wanda yake na halal, akwai kuma wanda yake na haram. Kaga rubutu irin na zana ƙasa na 'yan duba, wannan na haram ne. Amma rubutu na wasiƙa da za a yi dan wani ya karanta, wani abu na ilimi da za a rubuta dan wani ya karanta, wannan babu laifi da shi. To shine abin da malai yake nufi ana. Wa huwa mas'alatun ittifaqiyya, mas'ala ce wacce duk malamai sun haɗa kai fi jami'il aghrad, da dukkanin a cikin dukkanin manufofi. Wa anna Allah lam ya'mur bil amali biha illa li yu'mala biha. Allah bai yi umarni da ai aiki da rubutu ba sai dan ai aiki da abin da rubutun ya kunsa. Abu na bakwai, qabulu khabaril wahid. Ya halatta ka karɓi maganar mutum ɗaya in dai ta tabbata, in mutum ɗayan ya zama adali ne. An gane ko? Abu na takwas, annahyu an ida'atil mali. Wannan hadisi ya hana mu tozartar da dukiya da barnarta da yin sautarere da ita. Aw infaqihi fi ghairi turuqil mashru'a, ko kuma kashe kuɗi a hanyar da bai dace ba, hanyar da shari'a bata yadda ba. Faqad ja'ala Allahu al-amwala liqiyami masalihin nasi. Ubangiji ya sanya dukiya don su zamo ƙashin baya na ci gaba da gyattuwar al'amuran mutane. Da haka kar ai wasa da dukiya, kar ai sakaci da dukiya. Dukiya a bar kima ce. Da haka mutanen da suke zama suna tsammanin za su samu kuɗi a banza, kawai kana zaune a ɗakinka, ‘yan Yahoo ko Turawa ko ‘yan damfara su rinka sako waɗansu abubuwa, a ce wai ga wani business za ka yi, ka sa 10,000, gobe ka samu 20,000, saboda kai ɓarawan zaune ne mai kilago, sarkin ɓarayi. Wannan sakarci ne ƙwarai da gaske. Kwata-kwata ya nuna baka san ma rayuwa ba. Kawai kana cikin ɗakinka a inuwa, wai kawai za ka tura miliyan 1 ta dawo ma da miliyan 30. To wa ka fi wayo a duniya? Kuma an ce da kai ɓarawo ka ji an ɓata ma? Ai kai ne babban ɓarawo lamba ɗaya. Kawai za ka sa miliyan 1, gobe ta dawo miliyan 30. Wannan ma yana daga cikin ida'atul mali, tozartar da dukiya, rashin kimanta dukiya. Baka san kimar abin da Allah ya baka ba. To ka kiyaye ranar da Allah zai ƙwace. In baka yi wasa ba, riga sai ta gagare ka. In baka yi wasa ba, abinci sai ya gagare ka.
Allah ya girmama ka, ya mutunta ka, ya baka dukiyar da dubban mutane suna neman ta, dubban mutane za ta ceci rayuwarsu, kai kaɗai a dunkula maka, amma ka zo kai ta wasa da ita. Za a yi biki a gidanka, ai ta zubar da kuɗi, ai ta takawa. Abincin ₦100 zai ishe ka, saboda isa sai ka ci na 1000, ka ci na 100, sauran ka zubar. To ka kiyaye ranar da dukiya za ta waiwaye ka, ka kiyaye ranar da Allah zai waiwaye ka akan wannan abu da kake na tozartar da dukiya. To da haka wannan hadisi ya hana mu tozartar da dukiya. Wa fi tabdhiriha tafwitun li tilka masalih, kuma cikin almubazzaranci akwai salwantar da maslahohi na mutane da maslahohi na ita kanta dukiya. Wa turqil infaqi thalathun, malai ce hanyoyin kashe kuɗi dai guda uku ne. Wa hunakal infaqul mazmumu, akwai kashe kuɗi wanda shari'a bata yadda da shi ba. Wa huwa bazlul mali fil umuril mazmuma, shine kashe kuɗi a cikin abin da shari'a take zargi shar'an a shari'ance, sawa'an akana qalilan am kathiran, ko kaɗan ne ko mai yawa ne. Duk abin da shari'a bata yadda da shi ba, sa kuɗi a cikin sa barnatar da dukiya ne. An gane ko? Duk abin da shari'a, kar ka ɗauki cewa to ai kuɗin ba yawa, a'a, kawai Allah ya hana, da haka kar ka yi amfani da wannan kuɗin a wannan wajen. Yadda komun kankantar aikin alheri in ka yi shi da kuɗi zaka samu lada, to haka komun kankantar aikin shari in ka yi shi da kuɗi zaka samu me? Zunubi. Kuma wannan kankanin zunubin in baka yi wasa ba sai ya zama shine sanadiyar lalacewarka, lalacewar dukiyarka. Domin guba daidai da kan allura tana iya kisa. Ba haka ba a raina maki, ba a raina barna, ba a raina illa ko yaya take. Wani yana ganin ai almubazzaranci sai inda kuɗi mai yawa ne, banda ɗan kaɗan, ko ɗan kaɗan ne. To da haka mu kiyaye. Wal infaqul mahmud, akwai kashe kuɗi wanda yake abin yabo. Huwa bazluhu fil khairi wal birri, shine kashe kuɗi wajen ayyukan alkhairi da kuma nagarta. Malam yufawwit haqqan akhara ahamma minhu, matakar baka sar yadda wani haƙƙi na daban ba wanda yafi wannan din muhimmanci. Amma thalithu, amma nau'i na uku na kashe kuɗi, fa huwa al infaqu fil mubahati, shine kashe kuɗi cikin abin da halal ne, wa malazin nafsi al mubaha, da abin da rai za ta ji daɗi kuma ya halatta. Ka je ka sai askirim dan ka sha, ba haram ba ne. Ka je ka sha alawa, ba haram ba ne, amma sai ka yi daidai buƙata, kar ka yi almubazzaranci a ciki. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Daka fal jaizu an yunfiqa kullun ay yunfiqa kullun ala ay yunfaqa kullun ala qadari halihi. Abin da ya zama halal shine duk abin da zaka siya na halal din, to ka siya gwargwadon bukatarka, biduni israfin, ba tare da barnatarwa ba. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.